وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Hajji Ibadar Allah. Shirin da yake koyar da yanda ake gudanar da ibadar hajji da yi ma mutane sharhi akan hukunce-hukunce na wannan ibada duka domin a yi ta da kyau, saboda muhimmancin ilimi shine a yi aiki da shi da kuma wato yaƙar yin ibada bisa jahilci. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da su malam suke karantar da mu. Shirinmu na yau ya karɓi bakuncin Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba. Dakta, barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana Umar, barka da ƙoƙari.
Na barka dai malam.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Yan uwa masu kallo, a shirin da ya gabata malam ya koyar da mu abin da ake nufi da miƙati. Sannan malam ya koyar da mu cewa miƙatin nan ya kasu kashi biyu: akwai na lokaci, ma'ana wanda shine in watannin hajji suka shigo, akwai kuma na waje. Mun fara sharhi akan miƙati na waje, inda malam ya koyar da mu miƙatin mutanen Madina da muhimmancinsa da kasancewansa miƙati ne da an kiyaye alamominsa da kuma wajensa. Mun zo kan sauran miƙatai kuma sai lokaci ya mana halinsa, insha Allahu a nan za mu ɗora. Akan makalla, muna magana akan miƙatan da ruwa ya tafi da alamominsu, wa in kana bincike na zamani ya sa an gano iyakokin. Har malam kun koyar da mu cewa idan aka hau jirgin sama, matuƙa jirgin na sanarwa cewa ga masu niyyar hajji ko umara, to yanzu an zo miƙati, wanda kuma wasu ke ijtihadin cewa a wuce a je Jidda domin ɗaukar miƙati. To malam, Jidda za ta iya zama makwafin wannan miƙatin da ke kusa da ita wanda ruwa ya cinye, ko kuma ya kamata a ce mutum ya yi?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo da sauraron Africa TV 3 fi masharikil ardi wa magharibiha. To alhamdulillah, kamar yadda muke bayani dangane da wannan ibada tun daga tushenta da asalinta da manufofinta da kuma ladubanta da kuma guzurinta kafin mutum ya shiga cikinta gadan-gadan, da kuma inda muka tike a tashar da mutum zai ɗauki wato harama, abin da ake kira miƙati. Idan mutum ya ɗauki harama a wajen miƙat zamani, to wannan haramarsa ba ta yi ba. Idan ko mutum ya ƙetare miƙati, to ya yi laifi, ya saɓa wa shari'a. A kowace ibada tana da lokacin, idan mutum ya yi ta kafin lokacinta ai ba ta yi ba ko?
Eh, ƙwarai.
Yawwa, da mutum zai je ce zai aikin hajji a cikin Ramadan, ai bai yi ba.
Bai yi ba.
Duk da falalar Ramadan da darajarsa. To haka a aikin hajji. Haka kuma idan mutum ya tsallake miƙati na waje, to shi ma ya bar wajibi. Wajibi ne ɗaukan wato harama daga miƙati na waje. To mun koro bayani cewar babban miƙati wanda aka fi amfani da shi yanzu babu kamar Zulhulaifa na Madina ko Abiyar Ali. Kuma shine miƙatin da ya fi kowanne nisan zango tsakaninsa da harami. Domin kamar kilomita jan 430. Wanda mafi yawan miƙatan kuwa ba sa wuce kilomita 100 ko ma ƙasa da haka. Kamar miƙatin mutanen Najd da mutanen wannan garin nan na Saudiya mai yabanya, an kato dai daga Riyadh da wannan nahiyar, akwai Wadi Sail.
Ƙasim kenan ko kuma ba wannan nahiyar ba ta?
Eh, duk dai yankin Najd. Ka san duk hanyar su ce. Su Qasim, su Buraida, su Unaiza, su ita kanta Riyadh din da sauransu. To waɗannan duka ta nan za su biyo. Amma mafi yawan mutanenmu Wanda muna bin miƙatin Maghrib ne, Maghariba, wanda shine yanzu kusan za a ce ruwa ya tafi da shi. Rabigh in ban manta ba. To kamar yadda na faɗa, sai idan wannan matsalar ba za ka iya sauka miƙati ba in daga nan nahiyar kake, sai dai ka hau jirgi ka wuce Madina. Ko in an sauke ka a Jidda, ka koma ka tafi
can Juhfa kenan ko Rabigh ake? Na'am.
Yawwa, ka tafi Rabigh ko Wadi Sail. To shi ko ina jin wajen kilomita 150 ne tsakaninsa da Da harami.
da harami.
To shi sai waɗansu malamai suka zo da alhalal wasat, tsaka-tsaki. Ya halatta ka yi wanka tun daga gidanka, ka sanya wannan ihramin. Ya halatta kai tun daga gida. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gidansa ya yi wanka, matarsa ta sa masa turare, ya ɗaura wannan ihramin, ya fito, sai da ya zo miƙati Zulhulaifa. To a nan ya sauka, ya sallah raka'a biyu, ya ɗau harama. So dogaro da wannan, ya halatta kowane Alhaji, tunda magana ce ta jirgi, kusan awannin ma da za ka yi ba su kai awannin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga
Madina zuwa Makka ba. Na'am.
Eh. Tunda yanzu ana maganar awa 4 ne zuwa 5 bil kathir.
Daga Najeriya zuwa Na'am.
zuwa Jidda.
Ka gani?
Bata lokacin ma shine a Jidda kafin ka gama ijra'at a airport ka fito. To kaga za ka iya yin wanka misali daga Najeriya, ka ɗaura ihramin ka namiji, ka zo ka shiga jirgi ko daga sansanin alhazai. Tunda an zo nan dama tabbas ne insha Allah an zo, tafiya ta gabato. To in ka zo ka ɗaura ihramin ka, ka shiga jirgi, jami'an jirgi suna ba da sanarwa an zo miƙati, kawai sai ka ɗau niyya, sai ka ɗau harama, sai ka fara talbiya.
Allahu akbar. Na'am.
Amma idan akwai garantin za a wuce da Alhaji zuwa Madina, to shikenan, hukuncinsa kamar alhajin Madina. Zai ɗauko harama daga miƙatin Madina Zulhulaifa. Wannan shine maganin wannan matsalar. Amma Jidda ba miƙati ba ce.
Allah ya saka da alheri. Na'am.
Yawwa, wanda ya je ya ɗau harama a Jidda, to gaskiyar magana ya ƙetare miƙati, dan bata daga cikin guraren da Manzo Allah ya faɗa ya shata. An daɗe ana cece kuce tsakanin malamai akan Jidda miƙati ce ba miƙati ba ce. To amma wannan wato shine gaskiyar lamari. Idan yanzu a farko ɗiban fari, kaga duk Madina ake yi, to su ba su da wannan matsalar.
Ba sai sun yi
Amma idan Madina ta cika, an dawo da sauka Jidda kawai da wucewa Makka, to a nan matsalar take.
Jidda kaɗai.
In mutum ya tsinci kansa a wannan yanayi, shikenan sai ya haramasa tun daga gida ko tun daga masaukin alhazai.
Masaukin Alhazai kam.
Kawai da an zo an sanar a jirgi, shikenan. In ya sauka Jidda ya wuce Makka, ba shi da matsala, bai ƙetare miƙati. Sannan wato a gane bambancin ihrami, wannan kayan da ake ɗaura, da harama. Ihrami wannan kayan da Alhaji yake sawa. Namiji zai sa gyautu da kwarjalle ko gyautu da mayafi, ya ɗaura ɗaya ya yafa ɗaya. Mace za ta iya sa kowane kaya in dai ya cika sharaɗin hijabi. Amma da yawa alhazanmu su ma mata sai su ɗinka farar riga da dogon wando da hijabi. To gaskiya idan har fari mace za ta sa, ya kamata ta nemi mai kauri, ba shara-shara ba, in dai fari ne. Saboda idan mace ta ji jiki ta jigata, ta yi zufa, gaba ɗaya mannewa yake a jikinta. Dukkanin taswirar jikinta ta bayyana.
Ta fito, na'am.
Amma idan mai kauri ne, in fari ne, shi kenan. Za ta iya fari, za ta iya baki, matuƙar da ya cika sharaɗin hijabi guda bakwai. To idan an sanya ihrami, saka ihrami Ba shi ne shiga haramar aikin hajji ba. Mutum zai iya sa ihrami, amma sai ya je miƙati sannan zai ɗauki harama. Labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma hajjatan wa umra. Dama dai aikin hajji kashi uku ne. Akwai kirani, akwai ifradi, akwai tamattu'i. To ya danganta da irin kalan da salon da alhaji zai yi. Ya kamata alhaji ya san duk waɗannan kashe-kashen kafin ya tafi.
Kafin ya tafi zuwa Ga
Yawwa. Shi sharaɗin tamattu'i dole sai an yanka da shi da kirani. Sai an yanka dabbar hadaya. Amma ifradi ba shi da wannan sharaɗin. To da yawan mutanenmu, saboda su kaucewa sayan hadaya su yanka, sai su ɗauko ifradi. Sai mutum ya ƙunshi Guzurinsa, ya je ta ciye-ciye da kuma saye-sayen tarkaci wai saboda.
Guzurinsa.
To shi kuma sharaɗin ifradi, in ka shiga cikin harami, to ba za ka ware haraminka ba sai bayan aikin hajji. Yanzu misali, wanda zai tafi yanzu, da a ce Makka za a wuce kai tsaye, to haramun ne ya warware. Yana cikin ihraminsa, yana cikin duk abubuwan da aka haramta mai ihrami, duk suna nan a kansa.
Suna kansa.
Sai an je an sauko daga Arfa.
Wai, lalle za a ɗau lokaci wurin kwana kusan dai an doshi kusan wata. In an haɗa kwanakan wajen kwana 20
To shi kuma tamattu'i, umra ake fara yi, sai a ajiye, a ci gaba da jira sai ranar tarwiya ta zo, sai kuma a koma a shiga aikin hajji.
Shiga kayan
To yana da damar yanzu misali in ka je Makka ka yi umara, shikenan, sai ka yi saisaye ko ka yi aski, sai ka cire ihraminka, sai ka zauna zaman jira ko kwana nawa ne zuwa yawmu tarwiya. To amma wannan jin daɗin da ka yi da sararawar tana lazimta sai ka yi yanka.
Sai yanka. Hadaya. Na'am na'am.
Shi kuma kirani, wato a double knock in ne. Ba na ce double knock out ba. Shi ana haɗa wato ayyukan hajji
Da umarar a tare da
da umarar. Sannan kuma ba za a fita daga ihramin ba har sai an gama aikin hajji. Shi ma yana da sharaɗin yanka. Ana gwama hajji da umara: labbaik Allahumma umratan fi hajji, ko labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Eh, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan yayi kirani. To amma daga baya da ya ga wato yanayin wahalarsa, sai ya zo da kansa yake cewa: "Law istaqbaltu min amri mastadbart." Da na sani, da ban ɗauko ƙirani ba, da na ɗauko tamattu'i. Waɗanda suka ɗauko ƙirani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ya ba su umarni, ya ce su warware su mai da shi tamattu'i.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma ya ce: "Dakhalat al-umratu fi hajj ila yawm al-qiyamah", kamar yadda Jabir rawaito a dogon hadisinsa. To saboda haka dai, idan an zo a miƙati, nan ne mutum zai ɗauki harama da aniyar shiga aikin hajji gadan-gadan.
Na'am malam.
Daga nan wasu suna cewa a ko'ina ne mutum zai raka'a biyu, amma malamai muhaqqiquna sun ce sai idan ta Zulhulaifa ka biyo, miƙatin Madina, nan ne za ka yi sallah raka'a biyu musamman. Saboda ita sallar ba ta da alaƙa da ɗaukan harama.
Ihrami. Harama kai, na'am.
Yawa, Jibril da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka ya sallah raka'a biyu a wadi mai albarka. Amma in mutum ya biyo ta sauran wadin, ko ya zo ta sama, bai ma samu damar sauka ba, kaga ba magana sallah.
Gaskiya ne.
Eh, don haka a taƙaice, in ka zo tun daga nan, in ka ɗauki harama, za ka faɗa a fili "Labbaik Allahumma hajjan" idan ifradi kawai za ka yi. Idan kuma tamattu'i za ka yi, "Labbaik Allahumma umratan fi hajja". Za ka iya raba niyyar. Abinda za ka yi yanzu, wanda zai kirani da ifradi, shi wannan ya shiga hajji kenan gadan-gadan. Saboda haka mai ifradi zai ce "Labbaik Allahumma hajjan" tun daga nan har ƙarshe. Mai kirani zai ce "Labbaik Allahumma umratan fi hajja" ko hajjan wa umra, ko umra wa hajja. Shi ma ya shiga kenan. Amma mai tamattu'i Zai ce labbaik Allahumma umratan.
Guda ɗaya.
Inda umara zai yi, aikin hajjinsa sai ranar tarwiya. Ko ya haɗe shi ma labbaik Allahumma umratan wa hajjatan. Bi itibari ma sai ko. To daga nan kowa zai dugunzuma ta talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Haka za a yi ta yi. Mutum ya gaji zai iya canza ko istighfari ko hailala ko salatu annabi sallallahu alaihi wasallam ko karatun qur'ani. Duk ya halatta, amma dai ya kamata talbiya tafi yawa.
Na'am malam.
Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul hajji al-hajji wa thajj. Hajji lamba ɗaya wanda ya fi kowanne hajji falala da lada shine wanda aka yawaita talbiya kuma aka yawaita dabbar hadaya.
Allah ya saka da alheri. To ina ganin malam za mu dasa aya a nan, in Allah ya kai mu a shiri na gaba sai mu duba kuma bayan wannan mataki me ya kamata a ci alhaji yayi. A madadin shi Dr. Abdullahi Muhammad in ka ba da dama abokan aiki musamman Muhammad Sunusi, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Sunu ke cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.